وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تزهن الهذن إذا شئت سهلا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu da kawowa wannan rana ta ranar Juma'a, ranar da Allah Maɗaukakin sarki a irin wannan rana ne Allah Maɗaukakin sarki ya fara halitta, a kuma irin wannan rana ne Allah Maɗaukakin sarki zai tashi alƙiyama, a kuma irin wannan rana ne ta ranar Juma'a Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adamu. Da ya halicci Annabi Adamu kuma irin wannan rana ne Allah ya shigar da shi gidan aljanna. A kuma irin wannan rana ne ta ranar Juma'a Allah ya fitar da Annabi Adamu daga gidan aljanna. A kuma irin wannan rana ne ta ranar Juma'a Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Allah ya karɓi tuban Annabi Adamu alaihi salam. Kuma irin wannan rana ne ta ranar Juma'a Annabi Adamu ya bar duniya. Sannan bayan haka irin wannan rana kuma Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawarta a ranar ne za a yi tashin alƙiyama. Kaga wata rana ce wanda take mai girma, rana ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya wassafa ta a sati kamar ita ce idinmu, wanda a sallah ta azahar Allah ya umarci kowa ya kulle masallacin shi a dawo masallaci guda a dunƙula a yi ibada guda ɗaya. Kuma irin wannan rana, rana ce wadda za ka ga in ka kalli dabbobi ba su da cikin kwanciyar hankali, suna cikin tashin hankali ne, saboda a irin wannan ranar ne aka wasafa za a tashi alƙiyama. To za ka ga ba su da cikin kwanciyar hankali har sai rana ta faɗi. Amma banda ɗan adam da aljani, shi kawai hidimomin gabansu suke yi, wadda ko me ta faru ta faru oho musu. Kuma irin wannan rana ta ranar Juma'a akwai sunnoni da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake aikata su a irin wannan rana. Sunna ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa a irin wannan rana shine yakan yi wanka ta ibada. Idan yi wanka ta ibada sai ya zauna ya zaɓo daga cikin kayan shi masu kyawu, masu tufafi, tufafin masu kyawu, sai ya saka a jikin shi. Bayan ya saka ma jikin shi sai ya ɗauko turare mai ƙanshi sai ya sa. Sannan kuma sai ya ɗauko asuwaki ya goge bakin shi da shi. Idan ya goge bakin shi, ya goge bakin shi, sai ya taho masallaci. Bayan ya taho masallaci, yana zuwa masallaci da wuri, saboda sa'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasafa mana, ya ce akwai sa'o'i guda biyar waɗanda duk ya dace da su to ya dace da babban rabo. Sa'a ta farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo masallaci da wuri za a ba shi lada kamar yi sadaka da raƙumi. Kaga ko in ka wasafa raƙumi a yanzu wani abu ne wanda yake mai girman gaske. Kamar ka ce ne za ka ɗauki miliyan saboda 10 ka ce za ka yi kyauta da shi. To kaga na'am, kamar Hilux. To kaga ashe wani lada ne za ka same shi mai yawa idan lokacin da ka zo masallaci da wuri. Sannan bayan nan sa'a ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a baka lada kamar kai sadaka da saniya. Shi ma saniya in ka duba yanzu mafi karanci a ce maka 800,000. Shi ma wanda za a gan shi ba wani babba ba, shi ma daga miliyan za ka ji ana kiran maka sa yanzu. Sannan bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo a sa'a ta uku shine wanda za a ba shi lada kamar da sadaka da rago ko ku ce akuya. Kaga yanzu ita ma daga 100,000 zuwa sama ake samunta. Sannan sa'a ta uku, ta huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo za a ba shi lada kamar yi sadaka da kaza. Yanzu idan ka kalla kaza har na 10,000 akwai. Za ka ji ma wata kazan har ta kai 20,000 mafi ƙaranci.
Mafi ƙaranci in ka duba a ce maka kaza shine 7,000, 6,000. To manzo Allah ce za a baka wannan ladan. Wanda ya zo a sa'a ta biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba shi lada kamar yi sadaka da kwai. Wannan duka alkhairai ne da Allah Maɗaukakin sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son al'umman shi da shi. Ya ce za a baka lada kamar kai sadaka da kwai. Kad dai ka tashi a huhun ma'ahu a ce a wannan ranar baka samu komai ba. To kaga kwai dai ana sai da shi ₦200. To kaga ashe himmatuwa zuwa ga masallaci da wuri wani abu ne wanda yake mai girma, ba kowa Allah Maɗaukakin sarki yake kaddara mai irin wannan ba. Amma duk lokacin da aka ce maka yau ka kasance kana zuwa masallaci da wuri, duk ranar da baka zo ba sai ka ji daban. Duk ranar da aka ce maka sallan juma'an yanda ka saba zuwa da wuri, duk ranar da baka zo ba sai ka dinga jin wani ɓacin rai na damunka, sai ka dinga jin wani kasala na damunka, sai ka ga ma kaman ba sallan juma'a ka yi ba, sai ka ji irin wani damuwa ya kama ka. To kaga ashe alkhairai ne da Allah Maɗaukakin sarki yake son bayi da shi, yake ta nuna maka hanyoyi wanda zaka samu ka tsira a rayuwar duniyanka. Saboda ita duniya in ka kalle ta gabaki ɗayanta wata ruɗi ne wadda misali jin daɗinta za ka ƙaddara ta kaɗan ne. Mafi ƙaranci in ka daɗe a duniya shine a ce ka shekara 80. Sai ka ga wani jin daɗin da zai yi bai wuce na shekara 5 ne. Sau da yawa za ka ga masu arziki in za su yi arziki sai sun taso lokacin da ba za su ji daɗin abin ba suke arziki. To kaga ashe wata ruɗi ne, wata abu ce wadda take gaba ɗaya in ka kalle ta duniyan nan kamar mu ce jaki ne sarkin tutsu. Duk yadda ka bi ma jaki ba za ka iya mai ba. Shi jaki baya zaman lafiya sai ya ci kara. To haka ita duniyan take. Wani malami ya zo ya wasafa ya duniya take, sai ce duniya kamar tangaras ne, tangaras kuma siyan mai kasada ne. Lokacin da ka sai tangaras za ka dinga yaya kaffa kaffa da shi. Shi dai lokacin da kuma aka ce maka an samu daidai lokacin ya faɗi, ya watsake, ya tawarwatse a ƙasa, ba a gyara shi, ba a nane shi. Ya ce to haka kamar rayuwar ɗan adam yake idan bai bi Allah Maɗaukakin sarki ba. Haka kuma duniyan take wadda za ka ganta ga ta nan fitintunu yau daban na gobe daban. Babu abin da ya kamaci ɗan adam a rayuwarsa shine illa ya bi Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da ka bi Allah Maɗaukakin sarki to ka huta. Amma da zarar lokacin da ka ƙi bin Allah Maɗaukakin sarki ka samu matsala. Za ka yi ta da na sani ne a rayuwar duniyanka, kuma in ka je lahira shi ma ka ƙarike a da na sani. Allah ka raba mu da da na sani. Ka ga shi duniyan nan da kake ganin ta, wani malami shi ma ya ƙara fassara ya duniya take in ka kalle ta, ya ce duniya abin banza ne, ruɗi ce. Sai ya wasafa ta da kamar wata yarinya ce budurwa kyakkyawa, ta zo wucewa akan hanya ne, sai wani yaro sai ya kalle ta sai ya ce mata yana ƙaunanta, yana son ta. Sai ta kalle shi ta ce ni kake so? Sai ce eh ina son ki. Ta ce to ni ma ina son ka. Yaro garin zakwaɗi da murna sai ya shige gida. Yana zuwa gida sai ya ce baba, baba, irin da nishaɗi ɗin nan. Sai ya kalla baban shi sai ya ce baba na yi budurwa kyakkyawa ba ka ganta ba. Sai ce kai kuwa ina ka ganta? Ya ce tana nan a waje. Ya ce kira ta in ganta. Sai ya fita waje sai ya ganta sai ya ce ki zo babana yana kiranki, yana so ya ganki. Da ya zo ya kira ta, sai baban sai ya kalli wannan yarinya, yana kallon ta sai ya ce yaro lallai kai rashin hankali, kai yanzu wannan yarinya kyakkyawa zankaɗazi ya san kowa in wanda ya rasa, ka kalle ta irin wauta irin naku na samari, da za ta yi maka wani abu za ka ɗaga hannu ne za ka kwaɗa mata mari. Wannan ba irin naku ba ne, irin namu ne. Sai ya ce ban gane irin naku ba. Sai ya ce ai wannan yarinyar mu ne za mu iya haƙuri mu dattawa da duk wautan da ta yi mu haƙuri da ita, mu ta lallaɓa ta har abu rabu lafiya. A ɗa yaro sai ya ce kai baba ban yadda ba, ai ni ma tunda kana son ta ni ma wallahi ina son ta.
A tun da kai kawai kai kaya aure, ka tsufa, ka hayayyafe mu, ka haƙura, mu da ba mu yi ba mu aure ta. Dan rigima ta kaure tsakanin ɗa da uba. Saboda tsabarar rigima da aka fara yi fafatawa, har sai ta dangana ga gurin 'yan sanda. Tana danganawa zuwa ga gurin 'yan sanda, sai DPO ya ce a zo da yarinya a ganta, wannan rigima da ake haka abun kunya a ce ɗa da uba yana ana faɗa, a zo da yarinya. Sai aka je aka zo da yarinya, sai ɗan sanda sai ya kalle ta sama da ƙasa. Da ya kalle ta sama da ƙasa, ya kalle ta, ya ƙara kallonta, sai yake cewa ko yanzu kai yaro ai kai wauta, kai tsoho kai ma kai wauta. Yanzu wannan rayuwa da ake fama na kidnapping, da ake fama da satan mutane, wanda idan an ganta ta fita waje ko za ta je anguwa a zuwa sace ta, ina kuke da bindigan da za ku iya kare ta? Ina kuke da bataliyan da idan an yi ihu za a zo za a tsare wannan yarinyar? Sai ce wannan yarinyar ba irin naku ba ne, irin namu ne mu 'yan sanda. Nan rigima shi ma sai ta ƙara kauriya. Aka ƙara rigima, rigima ta ɓalle ta ɓalle, sai aka ce to a tarkata duka a tafi kotu. Ana zuwa kotu aka samu alƙali, sai aka ce mai to ga kes ɗin da ake. Sai ya ce a to a zo da yarinyar, duk wanda ta zaɓa a daidai wannan lokaci, in ta zaɓi yaro ne sai a ɗaura mata aure da yaro, in ta zaɓi tsoho ne dattijo sai a aura mata shi, idan ta zaɓi ɗan sanda ne sai a aura mata shi. A kira ta, ta zo. Tana zuwa alƙali bai kalla komai ba, sai ya kalli ita ma yarinyar, sai ya kalle ta sama da ƙasa. Ya kalle ta sama da ƙasa sai ya ce to alhamdulillahi, a saurara. Sai ya ce kun san dai kotu ba gurin wasa ba ne, in mun ga dama a nan za mu ɗaura, in mun ga dama a nan za mu warware. Duk wani abu da cakwakiya da ake yin shi a nan ake yin shi. In aka kai rigima, aka yi rigima ta ƙi ci ta ƙi ƙarewa, ba inda ake zuwa a ƙarike ta sai kotu. Kuma shi kuma alƙali na yanke shari'a ta yanku. Sai ce wannan ba irin naku ba ne, irin namu ne. Don haka yanzu za a ɗaura aure da shi. Sai ya nuna kanshi, sai ya ce za a ɗaura auren da ni. Yanzu na haka zai ciro kuɗi zai ba da. Nan ma rigima sai ta ƙara ɓallewa, ce bai isa ba. Yaro ya ce wannan wani irin rashin adalci ne. Shi ma uba ya ce a kai kuma an kawo ka kai maslaha, kai kuma ka buge da ka ci kai za ka ɗora ma kanka, ta ina ake haka? Nan ma rigima sai ta ƙara cakuɗewa. Da rigima ta cakuɗe ta cakuɗe, ana ta rigima, sai aka dangana zuwa ga mai gari. An je gurin mai gari sai ya ce to a zo da yarinya. Ita da yarinya har yanzu bata ce ma kowa komai ba, ta riga ta an samu wane yaro. Sai aka je da shi isu gurin mai gari ga baki ɗaya. Ana zuwa da su gurin mai gari, sai fadawa tun daga nesa suka fara buga ganga, suka fara busa, sai suka ce wannan ba irin na kowa ba ne, irin na sarakai ne. Shi sarki tun kafin ya ga yarinya ya ji ana ta irin na sarakai ne, irin na sarakai ne, wannan irin na sarakai ne. Sai ana zuwa da yarinya sai ya ce to akan wannan ne kuke rigima? Sai ya ce to ai duk ba irin naku ba ne, irin namu ne. Nan shi ma malamin sai da yake kawo wannan isa ya ce sai ta kaure da faɗa. Ana ta faɗa, ana ta faɗa. Sai yarinya sai ta yi magana, sai ta ce duk ku saurara. Duk yanzu wai ba a kaina ne kuke faɗa ba? Ba a kaina ba ne kuke ta wannan hayaniyan? Sai ta suka ce i. Sai ta ce ni to yanzu abu ɗaya zan yi. Zan sa muku gasa ne. Duk wanda ya ci wannan gasan shi zan aura. Walau ko yaro, walau ko kaddiya dattijo, walau ɗan sanda, walau alƙali, walau kai mai gari. Gasa guda ɗaya zan sa. Sai ana tunanin wannan sarki sai ya fara fitowa da kuɗi, wannan ma ya fara fitowa da kuɗi, sun ɗauka gasan kuɗi za a yi. Kawai wannan yarinyar sai ta ce a'a, abin da zai faru zan fella da gudu ne, duk wanda ya kamo ni shi zan aura. Yaro ya nannaɗe ƙafan wando, ɗan sanda an aje bindiga, yanzu ba maganin bindiga ake yi ba. Dattijo an cire babbar riga an aje, alƙali an cire rigar alƙalanci an aje.
Mai gari an ɗau an cire rawani an aje ta a gefe, ba maganar rawani ake ba. An cire babbar rigar shi ma an aje. Wannan yarinyar sai ta falla da gudu. Kaga in aka ce za a yi kai daga jin wannan gasan wa zai ci? Yaro zai ci ai. To tana fallawa da gudu, sai akwai kamar mace mu kalli wannan ramin. To sai ta zo da tana zuwa ta falla da gudu, akwai wani rami, tana zuwa sai dai irin gaba ɗin nan sai ta dawo. Su kuma suna zuwa da gudu duka sai suka aurka ciki. Ga ramin shi dai ba za a iya fitowa ba. Kowanne ya kalla ne ya kalla tsawon ramin sai gaba zai iya fitowa ba. Ƙarshe a haka nan za su haƙura za su mutu. Sai ta leƙa sai ta hango su. Da tana leƙawa sai ta hango su ta ce haka na yi da waɗanda suka zo kafin ku. Kuma gashi na gama da ku. Waɗanda za su zo bayan ku ina nan ina jiran su. Kaga wannan ka wasafa ta sharrin me kenan? Sharrin duniya kenan. Haka duniya ita take ruɗaɗɗiya. Za ta zo za ta ƙawata maka abubuwa daban-daban. Za ta zo za ta ƙawata maka sha'awa-sha'awai na daban-daban har ta shagaltar da kai ka manta da wa ina ma za ka koma. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa alhakumut takathur. San alfahari da san tara dukiya da zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, ya shagaltar da al'umma zuwa ga bautan Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce hatta zurtumul maqabir, har sai lokacin da suka ji su a ƙasan tukwane, har sai sun ziyarci makabarta. Lokacin da mutum zai mutu sai ya fara cewa ai da na sani na yi kaza, da abu kaza na aikata, da abu kaza na aikata, da abu kaza na yi. Zai dinga wannan lissafin, amma mene an riga an makara. Sai Allah ya ce kalla saufa ta'lamu, a'a da sannu za su sani. In ka shagaltar da rayuwar duniyanka, baka aikin Allah Maɗaukakin sarki, kai ba ga zuwa masallaci ba, kai ba ga sada zumunci ba, kai ba ga makaranta ba, kai ba ga wani aikin alheri da za a kalla a ce kana da wani alheri ba, Allah ya ce kalla saufa ta'lamuna, da sannu za ka sani. Sanin da za ka yi shine lokacin da za ka bar duniya. Lokacin da za ka bar duniyan nan, in Allah Maɗaukakin sarki zai turo mala'ikan mutuwa ya ɗauki ranka, ba zai zo shi ɗaya ba. Shi mala'ikan lokacin da aka ce mai ya je ya ɗauko ranka, sai ya je ya ɗauko tawaga na mala'iku. Yakin da ya je ɗauko wa'innan mala'ikun, mai saɓan Allah Maɗaukakin sarki zai je ya ɗauko wa'insu mala'iku ne wanda Allah ya ce wan nazi'ati gharqa. Allah ce ina rantsuwa da mala'iku masu ɗaukar ran kafirai cikin wahala, ko kuma masu ɗaukar ran waɗanda suke saɓa ma Allah Maɗaukakin sarki, suka ƙi bin Allah Maɗaukakin sarki, za a ɗauki ransu cikin wahala. A daidai wannan lokacin da mala'ika zai zo ya ɗauki ranka, zai gayyaci mala'ikun nan za su zo. Idan suka zo, za su zo a wani shiga ne wadda yake shiga ne na idan ka kalle shi shiga ne wanda yake mare kyau. Za su zo da baƙaƙen kaya, za su zo da muni shiga, za su zo da wani shiga ne wanda in ka wasafa shi kawai shiga ne na kawai wahala. Sannan idan suka tashi zuwa maka, za su je za su ɗauko wani tawul daga gidan wuta. Sai sun tanaji kayan aiki wanda za su wahal da kai. Yakin da suka zo ɗaukar ranka, kawai za su zugo ne maka, darab za su faɗo maka. Suna faɗo maka, mala'ika zai fara aikin shi. Zai fara ɗauko, zai tattaro ran gabaki ɗaya tun daga farkon ƙumbanka na ƙasa, na babban yatsa. A nan zai tattaro, ya tattaro ran sai ya finciko ta. Yana finciko ta sai ya bar ta a nan, nan muƙamuƙin wuyanka. Idan ya bar ta a nan gurin, shine za ka ji mutum yana ta wannan ya bige-bige, wannan ya kaza, wannan ya kaza, wannan kaza. Ya duki can, wannan ya ce ai ni na haɗa wane da wane faɗa, wannan ya ce ai ni na kashe wane, wane ya ce ni ne kaza, wane. Akwai wanda an same shi zai bar duniya, sai ya ce ai ni ne na sa aka kashe ɗan uwana, ni ne na sa aka sace dukiyan shi, ni ne na sa aka yi kaza, aka yi kaza. Da al'umma ba su sani ba, amma sakamakon mutuwan da zai yi, irin mutuwan da zai yi babu kyau, sai ya tona ma kanshi asiri. To a irin hakan ne mala'iku sai su ɗauko ran sai su bar ta a nan. Shine Allah ce kalla idza balagati taraqi, sai su bar ran a nan a wuya, kai ta tsalle tsalle. Wa Qila man raq wa dhanna annahu al-firaq wal tafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhil masaq. Da baka kai ta tsalle tsalle a ce to ai bari za a kira wani likita, kila ba mamaki ya zo ya iya mai da ran. Gaba ɗayan an kalla ba za a iya mai da ran ba, har mala'ikun nan sai su zara wannan ran. Malamai suka ce a lokacin da aka zara ran, mala'ikun nan za su yi sama da ran. Idan suka yi sama da ran, za su yi sama da ita zuwa sama ta ɗaya. Mala'ikun sama ta ɗaya sai su ce wannan wani irin wari ne muke ji, wani irin ƙarni ne muke ji, wani irin abu ne mare daɗi muke ji haka? Sai a ce ai ran wane ne, ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin manzon Allah, ya saba ma Allah da rana, ya saba ma Allah da daddare, ya saba duk kuma ya ƙi tuba. Sai su ce tir da wannan ran. To dama su karan kansu mala'ikun sun ɗauko wannan ran ne a riƙon irin nasa kainan kashi, sai su rugo ta ƙasa. Shine sai a dawo da ran, sai ka ji mutane suna cewa ai an yadda ƙwallon mangwaro an huta da ƙuda. Sai a ce ai gundama da ya mutu, mutuwar shi dama ba gundama da ya mutu kawai dama ya gallaza kowa, ya addabi kowa, gunda da aka rasa shi. Wata ranar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zaune, sai ya ga an wuce da wata gawa. Sai ana ta faɗan ayyuka na sharri akan wannan gawan, ana ta faɗa, ana ta faɗa, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Sai Annabi sai ya shiru. A ƙara zuwa aka wuce da wata gawa, sai aka ce mutumiyan kirki ne kaza kaza, aka yi mata yabo na arziki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, wannan abin ya wajaba. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, me yasa ya wajaba? Sai ya ce ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Wancan mutumin banzan da kuke cewa kuka faɗa abin da kuka faɗa a kan shi, to ya wajaba har a gurin Allah haka yake. To kaga ashe mene kin ka zauna ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki wani tashin hankali ne a gaban ka sosan gaske. To haka nan za a dawo da duniyan, aka dawo da ran duniyan, za su zo a yi mai sallah, roƙon mai gafara, Allah ce ban ansa ba. A ɗauke shi za a kai makabarta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi ta sauri lokacin da kuka ɗauko gawa. Yakin da kuka ɗauko wannan gawan ba mutumi ne na banza, ku maza ku aje shi, kun ɗaukan makanku bala'i ne. Ana zuwa ƙasan kabari za ta fara mai barka da zuwa. Ta ce leƙo ciki na, duk abin da ka gani babu wanda ya kawo ya aje sai kai, babu wanda ya kawo ya aje sai kai. Wannan kunaman da ka ganta kai ka zo ka aje ma kanka, wannan macizan da ka gani kai ka zo ka aje ma kanka, wannan kuncin fitinan da ka gani ba wanda ya zo aje maka, kai ka zo ka aje ma kanka. To a daidai wannan irin wannan lokaci za su zo ana saka shi aka rufe shi, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya turo mala'ikun da kuma za su zo za su yi mai tambaya. Su tambaye shi na farko su ce man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Zai ce musu ban sani ba. Baka sani ba kuma baka nemi sani ba. Sai su bige shi sai ya kai zuwa ƙasan bakwai, ƙasa ta ƙara turo shi. To ana yi ya kunan kun zuwa kawai. An gane ko ƙasa sai mala'ikun nan sai su bige shi zuwa ƙasan bakwai. Idan ƙasa za ta ƙara turo shi, su ƙara mai tambaya na biyu, bayan sun ce mai man rabbuka, sai su ce mai wa man nabiyuka, waye annabinka? Zai ce shi ma bai san waye annabin shi ba. Sai su ƙara dukan shi sai ya kai ƙasan bakwai, sai ƙasa ta ƙara turo shi. To haka za a yi ta mai azaba. Sai a nuna mai gidan shi na wuta, ya ga fitinan da yake ciki ya fi wanda yake cikin kabari. Sai ya dinga roƙo Allah, ya dinga cewa rabbi la taqimu sa'a, ya Ubangiji Allah kada ka tashi alƙiyama, Allah kada ka tashi alƙiyama. Saboda mene? Abin da ya gani a gaba ya fi wannan fitina. Zai gummace a bashi a cikin kabarin ai ta dukan shi, ai ta mai azaba da a tashi alƙiyama. Ba haka shi ma malamai suka ce wanda idan yana bautata wa Allah Maɗaukakin sarki ya kasance rayuwan shi babu wani aiki da yake sai na aikin alkhairi, to ranan da zai bar duniya shi ma Allah sai ya mai tagomashi. Tagomashin da zai mai shine sai ya turo mai wannan shiɗa ci na shiɗa. Yakin da zaka zo za su zo wa'innan mala'ikun, shi kuma sai su canza shiga, sai su sawo tufafi na alfarma, su sawo fararen kaya su zo.
Suna shigowa sai su fara maka sallama. Akwai wata baiwan Allah, tsohuwa ne haka, ya kasance ma ranar da za ta bar duniya sai ta tara iyalanta, te musu nasiha, te musu nasiha, te musu nasiha, ta nuna sai da su duk wani abu da za ta iya barin musu wasiya sai ta barin musu. Sai ta ce an jima ƙarfe 11 zan yi baƙi. Sai suka ce to a bari a fara har haɗa kuɗi a je a siyo kayan tarban baƙi. Wanda ya ce bari a je a siyo lemu, wanda ya ce a je a siyo nama, wanda sai ta ce ba irin wannan baƙin ba, ni dai na gaya muku zan yi baƙi, kuma baƙin nan ba abin da suke so sai turare. Tana zuwa ta zauna ta sallan walha, da ta sallan walha sai ta zauna ta wanka, ta kintsa, ta shiga mai kyau, aka bulbuɗe wannan ɗakin da turare. Aka ga ƙarfe 10 baƙi fa ba su zo ba, 10:30 baƙi ba su zo ba, sai 11 na yi sai ta ce to ga su nan zuwa. Ana zuwa sai kawai aka ji wannan bawan Allah ta fara cewa alhamdulillahi, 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 ga su nan, ga su nan za su sauka. Yara sai suka fita waje suna tunanin baƙin ne, kila su sun tunda ta ce kawai sai ta ce musu ina, kawai sai ji aka ji ta fara kalmar shahada. Sai ta aka ji ta fara cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta karike da kalmar shahada. Sai a suna jujjuya ta haka, suka juya ta haka, ta riga ta bar duniya. Ashe kaga bakin da ta ce za su yi na alheri sun zo mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a irin wannan lokacin dan mala'ikun nan za su zo, za su zo ne a shiga mai kyawu. Sai su karanta ma wannan bawan Allah waɗansu ayoyi daga cikin Alƙur'ani. Sai su ce mai innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Za su ƙara karanta wata aya ita ma sai su ce mai innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Za su ƙara karanta mai wata aya sai su ce ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan ayoyi idan suka zo suka karanta, za su ya ke wannan rai na tsatsiya da kika bi Allah madaukakin sarki, baki gwama aikin da shike da shirka ba, kin dage da daɗi da ba daɗi, lokacin da ake tsanani da lokacin da ake jin daɗi, kin zauna kin bi Allah Maɗaukakin sarki. To yau fito zuwa ga rahamar Allah Maɗaukakin sarki, ga sakamako mai kyau da zaki samu. Sai sa zo a fara zaroran nan shi ma tun daga ɗan yatsa babba sai suna zarowa suna cewa ya huta. Idan sun zaro sai su ce ya huta, idan sun zaro su ce ya huta, idan sun har lokacin da za su zara ran shi. Sannan sai a zo shi ma za a tafi da ran shi zuwa ga sama ta ɗaya. Mala'ikun sama ta ɗaya sai su ce wannan wani irin ƙanshi ne muke ji? Sai a ce ai ƙanshi ne na wani bawan Allah ya bi Allah, ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai cuɗa ayyukan shi da sharri ba, yayi kaza yayi kaza, su ma za su gayo ayyukan shi na alkhairi da yawa. Sai mala'ikun nan sai su ce Allah ka ɗaga darajar shi. Sai a sama zuwa da ran zuwa sama ta biyu, su ma mala'ikun sama ta biyu sai su yi mai fatan alkhairi. Mala'ikun sama ta uku su ma a zuwa je can su mai, har a je zuwa ta bakwai. Idan aka je ta bakwai mala'iku suka yi mai addu'a, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce uktubu kitaba abdi fil illiyina, ku rubuta bawa na a cikin bayi nagartattu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aminta da su, ya yarda da su. To sannan shi ma sai a zo kuna kici-kici, ku zo a yi mai sallah, kuna roƙon mai gafara, sai Allah ya ce ai na ansa. A zo za a sa shi a cikin kabari, shi ma kabari ya ce shigo leƙo ciki na ka gani, wannan gadon da ka zo ka aje kai ka aje ma kanka, wannan abu kaza da aka duk kai ka aje ma kanka. To a daidai wannan lokacin za su yi mai tambayoyi kamar yadda shi ma suka yi ma wancan. Suna zuwa za su tambaye shi man rabbuka, sai ya ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Sai a ce kaku da baka ansa ba, da ka gaya ma jikinka. Sai su je mai tambaya na biyu, ma dinuka, menene addininka? Sai ya ce al-islam, addini na shine musulunci. Sai a ce mai kaku Da baka ansa ba da ka gaya ma jikinka. Sai a ce mai wa man nabiyuka, menene, wane ne annabinka? Sai ce nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annabina shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma sai su ce mai kako. Da baka ansa wannan tambayoyin ba, sai su nuna mai gidan da za a sa shi na wuta. Sai ce da baka ansa ba kaga gidan da za a je a jefa ka, amma sakamakon ka amsa wannan tambayan to an juya maka shi, zaka zama cikin ni'ima da jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin wannan kabarin naka. Sai a nuna mai gidan shi na aljanna. Ana nuna mai gidan shi na aljanna sai ce rabbi aqimis sa'a, ya Ubangiji Allah ka tashi alƙiyama. Shi wannan me zai sa ya ce a tashi alƙiyama? Saboda ya riga ya ga makoman shi inda zai makoman nashi da ya gani, ya ga guri ne na alheri da zai ji. To kaga ashe a rayuwanka tabbas bin Allah Maɗaukakin sarki shi zai sa ka samu wannan tagomashin. Malamai suka ce idan kowane ɗan adam kafin ya gan shi a gidan aljanna sai an mai sikirinin. Sikirinin za a yi maka guda bakwai. Wannan mataki shine sikirinin na farko. Mataki na biyu shine lokacin da za a saka a kabari. Lokacin da aka saka a kabari in ka ansa wannan tambayoyin shikenan ka sha. Sannan sikirinin na uku shine lokacin da in an tashi alkiyama za a duba a gani a cikin wani babi ka mutu. Ka mutu a cikin mutanen arziki ne ko ka mutu a cikin mutanen banza? Sai wannan sai a tashe ka a kansu. In ka mutu a cikin mutane ne na gargari, sai ka ganka ga ka ga taron sahabbai ne, mutanen kirki ne, malamai ne, duk wani na alheri za a gan shi a gurin. Amma idan mutum ya mutuwa na banza, to zai tashi ne zai gan shi jagororinsu su ne shaiɗan, su Fir'auna, su Haman. Allah ka tsare mu. To kaga ashe a irin wannan gaba bautan Allah Maɗaukakin sarki da bin Allah sau da ƙafa shi ke sanya ka je cikin wancan alherin da zaka taras. Sannan suka ce sikirinin na huɗu da za a yi maka shine lokacin da za a zo a raba ka takardu. Wani za a bashi a hannun dama yana murna, ya zo ya ta nuna wa mutane, ya ce kun gana, kun ga sakamako na, kun ga sakamako na. Zai ta murna, zai ta murna, zai ta murna, zai ta nunawa. Amma shi kuma wanda bai bi Allah Maɗaukakin sarki ba, ana zuwa aka bashi takaddan shi a hannun hagu sai ya ɓoye. Yayin da ya ɓoye, ba zai so al'umma su gani ba, ba zai so su gani ba. Sai a ce mai, a kai ina naka littafin? Zai ce ba a bani ba. Sai a samu wani mala'ika da zai bigi hannun shi, sai hannun sai ta ɓullo ta cikin shi, sai ta zo kowa sai ya gani. Yana zuwa yana wannan sai ya fara jan haushin kanshi, ya fara ta da na sani. Malamai suka ce bayan nan kuma sikirinin na biyar da za a yi maka shine lokacin da za a hau siraɗi. Lokacin da za a hau siraɗi, mala'iku za su zo za su koro al'umma. Yakin da suka koro su zuwa ga wani sarƙaƙiya ce, wata daji ne mai duhu, wanda babu abin da zai wutar da kai wannan gurin sai tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Babu abin da zai wutar da kai wannan gurin wallahi sai bin Allah Maɗaukakin sarki da bin sunnan Annabi Muhammad. Amma kana kuskure mu wannan hanyar, to za ka samu za ka yi cikin nadama ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zai zo zai wuce kaman walƙiya, Allah ka samu na cikin su. Wani zai zo zai wuce kaman iska, shi ma Allah ka samu na cikin su. Wani zai wuce kaman gudun raƙumi, wani zai wuce kaman gudun doki, wani zai zo gayi nan yana kaman samfoti, wani kuma zai zo a'a zai zo ne ya hau kan wannan siraɗin, siraɗin na karcen jikin shi tana yagan naman shi, amma a haka nan zai wuce. Amma wani kuma da ya zo kai tsaye yana zuwa zai afka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a siraɗi an aje abubuwa guda biyu, an aje amana, an aje zumunci. Ga amana, in ka kasance kana riƙon amana, amanan nan za ta cincina ka, za ta wuce. Sannan kuma ita kuma zumunci, idan kai ma mai sada zumunci ne, za ta cincina ka, za ta wuce. In ko ba haka ba, in kai maciyin amana ne, an baka amana ka cinye, an baka amanan marayu ka cinye, an baka ajiya ka cinye, an baka amanan magana ka, duk yanda aka baka amana ka cinye. In baka sada zumunci ne, shi ma zumuncin nan baka san babanka yana da wa ba, baka san yana da ƙanni ba, baka san yana da ƴan uwa a can anguwan ba, baka san yana da su a gabas da yamma da kudu da arewa ba.
Kawai kai aikin ka, kawai hidiman gaban ka ka sani. To wannan abubuwan guda biyu sai su zama linzami, sai su zo su ja ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna jan ka sai ka fada, kuma kana fadawa ka fada wuta. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa babu abin da zai wutar da bawa siradi da sauƙi sai shine jin tsoron Allah. Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Wannan shine kawai zai sa ka wuce siradi ba wahala. Sannan malamai suka ce sikirinin da za a ƙara maka shine wanda lokacin da za a zo za a sha alkausara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zauna a bakin tafki, ga kofuna nan an baka, za a rarraba ruwa kowa ya sha. Ana cikin tsaka da wannan sai a ga waɗansu mala'iku suna dukansu, suna kora su, suna cewa manzo Allah yana cewa wannan al'umma na ne, ga shaidan al'ada nan, ga kaza ga kaza. Sai a ce ai ina sun jirkita addinin naka bayan ka bar duniya, bayan ka tafi, abin da ka koyar da su ba haka suke aikata shi ba, abin da ka bar musu ba haka suka bi ba, sun zauna sun yi ma Ƙur'ani karan kai tsaye, sun yi ma Ƙur'ani fassarar na ga dama, sun ma Ƙur'ani upside down, sun dage hadisanka sun ƙaryata shi, hadisan naka an ce maka ga wannan kaza ne sai su fassara shi da ra'ayinsu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fasuqan fasuqan, a kora su, ba shi ba su. Wannan shine kuma yake gwada maka da cewa mene Ahlus sunna su gode ma Allah madaukakin sarki. Duk wanda ka gan shi kaga ka tsinci kanka akan tafarkin Allah da manzansa, to wallahi ka ji daɗi. Amma da zaran ka kaucewa koyarwar Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka shiga cikin ɗimuwa, ka shiga cikin ba kanka wahala kenan. Duk wani abu da zaka ga zaka yi shi, za ga a cikin wahala zaka dinga yin shi. Zikiri zaka ga zaka yi, ba za ka irin wanda annabi ya ce ba, ba za ka yi shi cikin natsuwa ba, sai dai ka yi shi a cikin hauka. Ka zo ka dinga wahalar da kanka, kana ɗibgan jikinka, kana dukan jikinka, ka kuma duk kana son annabi ne. Duk wahalar kanka kawai za ka ga kana gudu. Da ka kauce ma koyarwar Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, to wahala ya ganka. Yanzu za ka ga irin a wannan zamanin za ka ga waɗanda suke cewa su ‘yan alƙur'aniyun, su ba su da wani aiki sai su ce ƙur'ani, ai abin da ƙur'ani ya karantar shi za a koya, shi za a dinga amfani da shi. To za ka ga ta yaya suke sallah oho, ta yaya suke azumi oho, wa ya koya musu yadda ake ruku'u ba mu sani ba, duka alƙur'ani kuma ba shi. Kabbaran harama ya suke yi oho. Kaga misali in ka kalli alƙur'ani ai ba kalmar Allahu akbar. To ta yaya aka yi in suka zo za su yi sallah sai su ce Allahu akbar? Kaga wa ya koyar da su? Kaga ɗimuwa da wahala zai dinga kama su. To shi yasa bayan Allah mu dage mai riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya umarta da a yi a yi shi, abin da ya ce a hana hannu a kan shi, wallahi sai ka bar duniyan nan lafiya lau. Amma da ka ce ba za ka bi abin da Allah ya faɗa ba, abin da manzon Allah ya faɗa ba, wallahi kana cikin wahala, kana cikin ɗimuwa, kana cikin asara. Bayan Allah in ka kalla duniyan nan ko da yaushe a rikice take. Rigiman na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban, na yanzu daban, na anjima daban. Kana zaune ba yanda za a ce ka wayi gari har rana ta faɗa baka ji wani abin da ya ɓata maka rai ba. Ko kuma a ce ka shafa sati ɗaya baka ji an ce maka ai an yi kashe wani ba, ko an sari wani ba, ko an sace ma wani wani abu ba, zai wuya kai sati. Ba yadda za a yi ka uni. Yanzu ma in ma misali ga wayan hannu kana buɗe ta, za ka ji an ce ɓarayi sun shiga guri kaza, sun sace mutane kaza, sun ɓannata dukiyansu, sun yi kaza. To shi yasa ita dama ƙarshen duniya haka take, za a zo za a yi ta fitintunu. Fitintunun in ta ɗauko ta gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa, haka za ta yi ta zaga. To bin mafitanka a rayuwa shine ka bi Allah madaukakin sarki.
Duniyan nan da kake ganin ta wata abu ce ‘yar jin daɗin ta kaɗan, kamar yadda muka faɗa, ‘yar kaɗan ce. Yanzu kana cikin jin daɗin, kana cikin jin daɗin, sai ka ga ta zo ta yi maka ritaya. Wani malami yake cewa ita duniya kamar aikin gwamnati ne, sai lokacin da mutum ya kai matakin da zai ga zai tara dukiya da yawa, sai a ce an mai me, an mai ritaya. Za a ce ka dawo gida, yanzu ba yayinka ake yi ba, ai ka tsufa, ai kai kaza, kai kaza. To shi yasa a wannan zamanin za ka ga idan duk wanda yake aiki in ba ya samu waɗanda za su dinga ba shi shawarwari na gari ba, to ƙarshe kawai zai dinga damusgu ne da dukiyar al'umma, zai dinga abin da ya ga dama ne. To kaga ashe mene ita duniyar lokacin da kake asalin jin daɗi ka fi mantawa da lahira. To shi yasa duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka na ni'ima sai ka gode mishi. Idan ka ganka a cikin wadata ne, to ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙara maka. Idan ka ganka a ciki da ƙunci ne, kai ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye ka daga cikin wannan ƙuncin, Allah zai yaye maka. Yanzu ga nan taɓarɓarewar tarbiyya ko da yaushe ƙara faɗaɗa yake yi. Ko da yaushe duk in ka bi sai ka ga mutane a hanya ma suna aikata aikin abin banza, kana tsoron kai musu magana saboda kar su fafare maka ciki. Kana bin hanya za ka ga ga su nan fitintunu iri-iri. Yanzu kafin ka zo, ƙila misali wanda ya tako a ƙasa daga gida zuwa ya zo masallacin nan, wani ya ga abin ɓacin rai sun kai kala 10, wani ya tarar da su ga su nan. To kaga ashe bauta ga Allah Maɗaukakin sarki, ka tsayu, ka dage da daɗi da ba daɗi, shi zai fishe ka a rayuwa. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka na ni'ima ne, na ‘ya'ya ne, na lafiya ne, duka gode mishi. Wani za ka ga Allah ya bashi dama na lafiya ne, yana da lafiya a jiki, duk wani aiki zai yi, amma ka dinga tuna wannan ni'iman da kake da shi, wani shi kuma bayi da shi. Lokacin da kake da lafiya, wani na nan da dukiya a asibiti, ana fatan ya sha ruwa kofi ɗaya ne ya kasa sha. Wani Allah ya mai baiwa na zai taka lafiya lau, ƙafafuwan shi lafiya lau. To idan ka tuna wannan ni'iman da ya yi maka, sai ka duba shi kuma wanda bai da ƙafafa ya yake tafiya. Wani za ka ga sai ya ɗaga ƙafan ya lafta ta sannan zai iya tafiya. Wani da sanda yake tafiya, wani ma cikin shi yake margirgirawa sannan ya iya tafiya. To kaga idan kana duba ni'iman da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, to za ka koma zuwa gaban Allah lafiya lau. Sai ka koma duk wani bauta da za ka ringa yin shi, za ka ringa yin shi yanda Allah ya tsara da yanda kuma aka turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar. Kaga za ka zauna lafiya. Idan ido ne Allah ya maka ni'ima na gani, wani yana nan shi kuma duru-duru yake yi, bai san rana ba, bai san dare ba, bai san fari ba, bai san baƙi ba. Idan ka sa ce wani kalan kaya ka sa shi bai sani ba, kayan da guga ko bai sani ba, da manja a jikin rigan bai sani ba. To ka dinga kallon wannan ni'iman da Allah maka, ashe ni'ima ce babba. Wani in ka kalli hannun shi lafiya lau suke ga sunan guda biyar, duk abin da ya so zai ɗauka. Wani na nan hannun shi ya sha guɗe, ya zama kuturu, duk abin da ya ɗauka ma ƙyamanka ansa kake yi. Kai ko Allah ya bar maka hannunka lafiya lau, ga su nan duk abin da za ka yi da su za ka yi da su. Amma shi kuma wani ga nan hannayen shi zubar da ruwa suke yi, wani ga nan ciwo kala-kala ya addabe shi. To idan muna kallon na ƙasan mu, to ko da yaushe za mu zama masu godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga kallon wanda suke ƙasan ku ba wanda suke saman ku ba. Idan kuna kallon wanda suke saman ku ba za ku gode ma Allah ba, amma in kuna kallon na ƙasan ku za ku dinga gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Sai ka tuna yanzu kai ka ci abinci, wani yana nan yana fita fafatukan abin da zai cin bai da shi, bai san ya za a iya samu ba. Kai kana kallon ka kwanta a cikin kan gado, wani shi na nan ko buhun da zai kwanta ma a ƙasa bayi da shi.
Ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki, kowane ɗan adam akwai irin ni'iman da ya mai. Yanzu mun ɗauki ni'ima kawai, ai arziki shine dukiya, kuma dukiya ba ita bace kaɗai arziki. Wani yana da dukiya amma yana asibiti, wani yana da dukiyan Allah ya haɗa shi ya jarabce shi da ‘'ya'ya fitinannu, duk yadda ya bi ya kare wannan dukiyar nashi ba zai iya ba, yana tsoron ko da yaushe za ka ga yana kaffa kaffa, bai cikin kwanciyar hankali. Wani kuma a'a, za ka gan shi yana da daidai gwargwadon rufin asiri bai da shi, amma kuma za ka ga duk rayuwar shi komai yana yin shi lami lafiya. To babu abin da yake sababar da kuma ka zauna lafiya a duniya shine sai ka kyautata ma iyayenka. Lokacin da duk iyayenka suka umarce ka da ka yi abu, in dai ba saɓon Allah ba ne, ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka yi shi. A wannan zamanin ne za ka ga ɗa sai ya zagi uban shi, ɗa ya ci mutuncin uban shi, wani ma ya nuna uban ma ya ce ba baban shi ba ne. An samu wani bawan Allah da ni na san shi, yana da baba, sai ya kama wani ya ce ai shi baban shi ne, kuma ba dangin iya bare na baba. Kawai dai don a ce dai misali ya ɗan koma tun suna abokantaka da 'ya'yan shi, sai ya koma ya tare a gidan, ya ƙi ma baban shi komai, ya banzantar da baban shi, ya wulaƙanta baban shi. Ƙarshe sai wata rana sai ya ma wannan mai gidan da yake cewa shi ne baban shi, har ya canza ma baban shi suna. In za a kira sunan shi sai a ce ba sunan baban shi ba, sunan wancan baban abokin nashi. Da ya mai laifi wata rana sai ya kore shi a gidan. Yana koran shi sai ya dawo gurin baban shi. Garin yana hanya ya dawo gurin baban shi sai aka ce baban nashi ya mutu kuma. Nan ne idon shi ya raina fata, nan ne ya zauna yana ta koke-koke, yana ta abubuwa. To kaga ashe irin wannan zamani da muke ciki, ƴan uwa matasa, mu zauna mu riƙe iyayenmu da daɗi da ba daɗi, mu kyautata musu, mu zauna su sanya mana albarka, su yi mana addu'a. Babu addu'an da yake tafiya nan da nan gurin Allah Maɗaukakin sarki kamar iyaye su ma 'ya'yansu addu'a. Lokacin da babanka ko mahaifiyarka ta kalle ka ta ce Allah ya maka albarka, wallahi in za ku zauna a masallacin Juma'a ku ta ce mai Allah ya mai albarka, to wannan albarkan nata ya fi naku. Haka in ta ce maka tar da kai, in za ku zauna ku yi ta sumbuɗa mai albarka, wallahi Allah ba zai kalle ku ba, ita zai kalla ko shi zai kalla. Muna raina abubuwan da muke ma iyayenmu, sai ga uba yana fafutukan abin da zai ci, kai kuma ga kuɗi a maranka ba za ka iya tallafan shi da shi ba, ba za ka ci tausayin shi ba. Shi kuma gashi ya zauna lokacin da kake tun kana ciki yake rainonka har lokacin da ka kawo ƙarfi. Amma yanzu sai ka ga banzantar da iyayenmu muke yi, ba mu matsansu, ba ma mu so mu su ji wani abu namu. To ashe ko in dai har kana so ka gama lafiya, wallahi ka zauna ka bi iyayenka. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani sahabi yana gargaran mutuwa, sai ya tura sahabbai ya ce ku je ku laƙana mai kalman shahada. Aka zauna aka tura wannan sahabban su je su yi mai kalman shahada, ya kasa ansawa. Aka yi, aka yi, aka yi, aka yi, ya kasa ansawa. Sai suka dawo suka ce ya Rasulullah, ya fa kasa ansawa. Sai Annabi ya tashi da kanshi ya je, yana zuwa ya mai kalmar shahadan sai ya kasa ansawa. Sai ce ina mahaifiyan shi? Sai aka ce tana nan. Sai aka kira ta. Sai aka ce ba mamaki wannan yaron akwai abin da yake miki na ɓacin rai. Ta ce ƙwarai kuwa. To ki yafe mai. Ta ce ba zan yafe mai ba. Ki yafe mai. Ta ce ba zan yafe ba. Sai Annabi ya tura sahabbai ya ce ku je ku samo makamashi na wuta, ku je ku samo kirare, ku haɗa wuta. Aka haɗa wuta, aka haɗa wuta, sai ku ce ku kama wannan sabon ku cilla shi a wuta. To tausayi irin na uwa, tausayi irin na iyaye. Sai ta ce ya Rasulallah, na yafe mai. Ana laƙa mai kalman shahada sai ya ansa.
Sai ta ce laifin da yake min ba komai ba ne illa yana fifita matan shi a kaina. Domin kuma yanzu yaya? Kowanne in ka kalle shi ka kalla irin matsalan da yake samu da iyayen shi da yawa. Ta ce kawai abin da yake fama kenan fa. Annabi ya tura a naƙa mai kalmar shahada ya kasa ansawa. To yanzu wani gashi gaba ɗaya saboda iyalan shi ma zai gummace ɓata ma iyayen shi rai har ya zazzage su. Duk a wannan zamanin an yi shi. Duk a wannan lokacin duk irin wannan fitintunan an yi su. To ta yaya za a zauna lafiya? Da yara za ka ga idan sun yi wani abu ko da yaushe za a sa musu albarka, amma yanzu da sun yi abu sai a tsine musu, sai a zage su. Da in ka taso kai karan kanka in ka kalla yanda ka taso, iyaye za ka je wannan da wani abu ya faru ko da yaushe cikin addu'a suke, za su ce kai ka ganka ɗan albarka, a ko su ce maka ɗan sutura, ko ba haka ba ne, da makamantan irin wannan abin. Amma yanzu mene mene iyaye wani abin na faruwa sai su koma suna tsine ma 'ya'yansu. To kaga da wannan abun ma shi ma ya daɗa lalata wannan zamanin da muke ciki. Iyaye su kula da 'ya'yansu akan nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, su ma 'ya'ya su sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu akan iyalansu. Wallahi to za a zauna lafiya. Amma da zarar ana kwaranye mu wannan matsalolin, ana bin su sahu da kafa ko da yaushe, wallahi an dinga shiga cikin tashin hankali kenan. Ya ku ƴan uwa mu'minai masu albarka, wallahi rayuwar nan da muke kallanta, bautan Allah nan shine zai sa mu tabbata. Mu koma makaranta. Wanda bai zuwa makaranta ya koma makaranta. Ka san saɓan da kake ma Allah Maɗaukakin sarki, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka, zai gafarta maka. Babu wani abin da yake juya mummuna da kyakkyawa kaman bawaye laifi ya koma zuwa ga ubangijin shi. Kana zuwa ka tuba sai Allah ya yafe maka. Saboda wani gata da Allah Maɗaukakin sarki yake mana, bawa yanzu zai yi zunubi, ga Allah ya tura mai mala'iku ko da yaushe da suke tsaron shi, za su kalla sai su ce wane yi ba daidai ba. Wanda yake mai tsaron sai ya ce bari a rubuta mai zunubin da ya aikata, sai a ce a'a bari. Shi mai ba da umarni sai ya ce a bari, a bari, ai ba mamaki kafin rana ta faɗa zai tuba. Kaga idan ya tuba sai a goge wannan abin, sai a rubuta mai kyakkyawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ma rayuwar mu albarka. Abinda muka faɗa daidai Allah ka tabbatar da mu, ka amsa mana, inda kuma muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ka yafe mana. Ɗauki addinin musulunci da musulmai, ka rusa kafirci da kafirai. Marasa lafiyar mu daga ciki Allah ka ba su lafiya. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.